ويخشع.
عليه صلاة الله ثم السلام صلاة ترقينا.
وأحزانه موصولة بتفكر، وإن قال قال الفصل والحق يرجع.
صلاة الله ثم السلام صلاة ترقينا.
وينظر لحظا وهو للأرض غالبا، يسوق سحابا ولا ملائك تتبع.
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر.
وجيد رسول الله يشبه دمية، إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع.
الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر.
وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقه، فمثل رسول الله لم يهز مجمع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر.
وأعلم خلق الله أعدل خلقه، من الناس أصحابا لمن الناس أشجع.
عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة ترقينا. ويخدم للأهلين يخسف نعله، ويقطع لحما وللثوب يرقع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر.
أشد حياء وهو يأتي لمن دعا، ويغضب للمولى إلى الخلق يرجع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر.
حق قدره ومقداره العظيم. To, Shehu Musho Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, yana yaban Sayyidina Rasulullahi ya ce wa azhar launi, shugaba sallallahu alaihi wasallama mai hasken launi ne. Wa azhar launin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai hasken launi ne. Ad'ajul aini, wato shugaba ad'ajul aini ne, shi idan nasa wato shi farin wato haka yake fari, kuma shi ɗayan wato ad'ajul aini bai kawai zaka ci shi a taƙaice shine kaga ita ummu ba abin daga cikin siffarta manzo Allah da take yi take cewa ashkala, ma'ana akwai wani jajaje wani zubin a cikin shi farin. Tazdari wadda take wulaƙantawa ba aine maha da idan ɓauna tarta'u da take kiwo inda alhamilati a sarƙaƙiya. Wa anjalo ainin, shugaba sallallahu alaihi wasallama mai daradaran idanu ne, wato idan da ya ga Allah, idan da yake ganin ta gaba kuma yake ta gani ta baya. Yana faɗa a cikin hadisi yana cewa atarauna qiblati hahuna, yanzu kuna ganin alƙiblata nan nake kallo? Fa wallahi ma ya khafa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa tsoron Allah kuma da yake cikin zuciya baya buyan mun. Ina mamakin wanda ake ambatan annabi amma hankalinsa bai yi wajen ba. Ina mamakin ku ana ambatan annabi hankalinka yana wani wajen. Abin mamaki, akwai ban mamaki a ambaci sayyidina Rasulullahi baka ji hankalinka ya ɗaga ba. Mun zauna da Shehu, mun zauna da Shehu, ko rediyo ka gaya ka kunna masa mai labarai, a irin labaran sai yake cewa a hijira, bayan hijira, hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallama, yana faɗa shi hankalinsa zai fara tsima kawai saboda a ciki an ce annabi. Amma kai ana zancen annabi hankalinka yana waje, kana wasa kana dariya. Kai ka san ko me ake faɗa? Mun san ko mun san lamarin annabi kuwa? Kai wallahi kowa ya shiga taitayinsa, ka shiga hankalinka. A ko ina ana wasa amma bar da halar shugaba. Yanzu nan ayi ba kai, Allah zai fatali da kai.
Ladabi ake yi. Baka ga Sabit bin Qais bin Shammas, sahabi ne na manzon Allah, yana daga cikin zababbun sahabban manzon Allah. Lokacin da to mutum ne mai gwarjin murya, lokacin da wannan aya ta sauka, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya ku inda kuka yi imani, kar ku ƙara ɗaga muryar ku sama da muryar manzon Allah. Sabit bin Qais bin Shammasin sai ya tafi gida. Da ya je gida ya dinga kuka, ya dinga kuka, ya je sun koyar da kansa ƙasa, bai zo gurin shugaba ba. Kwana ɗaya, kwana biyu, aka samu su kwanaki. Shugaba sallallahu alaihi wasallama nabiyur rahmati sai ya tambaye shi, ba a ga Sabitu ba. Shugaba ya tura a je a tambaya. Da aka je sai ya ce, to ai na ji abin da Allah ya ce, duk wanda ya ƙara ɗaga murya a gaban shugaba aikinsa zai ɓace gaba ɗaya, da sallar da azumin da ibadar da imanin. In ka ɗaga murya a gaban annabi duk zai ɓaci. To ni kuma ina tsoro, shine na zo ina ta kuka. To ya haɗu da mai lamana komai. Aka ce to ai kai innaka min ahlil jannati, kai babu komai, ka ai kai ɗan aljanna ne ma. Ta mutu ta haya sa'idan, za ka yi rayuwa ma cikin arziki. Wata muta shahidan, in ma mutuwa ta zo kai shahidi za ka mutu. Da wannan idan yana gano gaba yana gano baya. Kuma wata dukulul jannata bisala'in, kuma ka shiga aljanna cikin aminci. Shi yasa yana daga cikin wanda sahabbai in sun gan shi sun ce ga dan aljanna yana tafiya akan wuta, akan ƙasa, afwan, akan ƙasa. Yasa ana faɗin shugaba shiga taitayi ake yi. Yawwa, mun zo na da wanda aka faɗa annabi in ya dinga kuka, ya dinga kuka, ya dinga kuka, jikin sai ya rikice. Sai a ce a kirawo likita ma a ɗauka ga malam baba nan, duk mun ga wannan a wajen Shehu. Shugaba ruɗewa ike yi, saboda kai ya ji sunan shugaba ya ruɗe ma, aka ɗauke rediyon, aka ɗauke rediyon, aka hana shi jin rediyon. Ko zuwa ya nan aka yi karatu ko aka yi ashafa, ko in shi ma in ya shiga kuma sai ya shiga hali. Kun ga wanda suka san girman lamarin shugaba. Ma yaro in za ka yi wasa to ka san a inda za ka yi wasa. Wa anjalo ainin, mai daradaran idanu ne, idan da shi ya ga Allah. An tambayi Ibn Abbasin, shugaba ya ga Allah? Ya ce ra'ahu, ra'ahu, ra'ahu. Kagan Annabi Musa da ya nemi ganin Allah ya ce rabbi arini anzur ilaika, Allah ka duba min zatin ka, nuna min zatin ga in ga zatin ka. Sai Allah ya ce lan tarani, ba ka iya ɗaukan gani na ba, walakin zur ilal jabali, kai duba zuwa dutse, fa iza staqarra makan, fa in istaqarra makanahu, idan ya tabbata a inda yake to fa sawfa tarani, da sannu zaka gani. Ne Allah ya ce falan ma tajalla rabbuhu lil jabali da ja'alahu dakka wa harra Musa sa'iqa. Yayin da Ubangiji ya tajalli ga dutsen, malaman tafsiri suna cewa Ubangiji ya yi tajalli ne kamar ka ce ƙwayar zarra ga dutsen, sai dukan nan ya dagargaje, wa harra Musa sa'iqa, Annabi Musa kuma sai ya faɗi ya suma saboda ƙarfin tajallin Allah. Amma shugaban halitta saboda kamalarsa, shi yana cin nama mazance yake da Allah. Haka maganin da cikin Buhari. Ga wata rana sai da Maimunatu ta fito, sai na Umar ya ce alaƙar arabna ki ya Sauda, mun gane ki ya Saudatu. Ta dawo gida da sauri ta ce ya Rasulullahi, ta samu shugaba a ɗakin sai da Aisha, ta ce ya Rasulullah, na fita na haɗu da Umar, ga abin da ya ce mu. Ta ce shugaba akwai wani nama a hannunsa da ƙashi haka, wa fi yadihi araqun. Ta ce wa ma wa ba'ahu, bi ajiye shi ba, sai gashi yana magana da Allah, ga nama a bakinsa. Annabi Musa ba sai da kwana 40 yayi azumin kwana 40 yana tare da sai da Aisha yana munajati da Allah saboda kamalarsa. Da ya je Isra'i ya ga Allah kuru-kuru, yana dawa kuma sai ya auri sai da Saudatu saboda kamalarsa, saboda kamalar annabi. Shi shi kadai ne ta Shehu yake cewa fa biddin bididdin hayyaral qalba wal lubba, Kishiya da kishiya, hayyara ya gigita zuciya, ya gigita tunani. Shi shi kaɗai ne yana Madina, amma kuma yana ko'ina. In ka zo sallah ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, yana nan assalamu alaika. Idan ka mutu ka je kabari, za a ce mata ƙulu fi hadar rajulu, ga ka gan shi, shi ma wancan zai gan shi, shi ma wancan zai gan shi, ko ku miliyan ne, kowa shi ya kabari, kowa zai ga annabi, kuma ɗaya ne tak. Kuma in ka je Madina ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, ka anna Rasulallah fil baiti hadiru yusamiruhu shayhani wal wasl mubtazal. In ka je Madina ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, yana kallon ka, yana jin ka, zai amsa ma. Fa diddin bididdin kenan, sallallahu alaihi wasallama. Kuma gashi abdu, gashi sayyidu, shine yake da sirrin ubuda. Shi yasa kaga can a cikin sallama yake cewa assalamu alayka ya Muhammadu Abdullahi Abduzati. Gashi Abdullahi, to Abduzati wannan sai annabi. Ai sirfin zati wanda yake muƙasati da tsantsar zati yake tare da Allah, wannan sai annabi. Da ya tajalli ga Annabi Musa ba wa har Musa sai ka, wannan sai annabi. Shi kadai ne abduzati, huwal abdu haqqan wal anamu abidu, shi kadai ne bawansa. Saboda Allah nan ya ajiye kayansa gabaki ɗaya, sai ka ce shi Allah shi kadai Allah yake duba. Ita kuma halitta Allah shine kuma qiblatul wujud gabaki ɗaya, sallallahu alaihi wasallama. Yine ya ce ahadafu shafari, wato shugaba sallallahu alaihi wasallama mai cikakken gashin idanu ne. Jabinu rasulillahi wasi'un, goshinsa kuma yalwatacce ne. Wal khulqu, ɗabi'un awsa'u su ne mafi yalwa. Azajju, shugaba mai matankwarin gashin gira ne, wata irin gira ce. Ita Ummu ba abadin da jamalar ta ruɗa da sai tace cewa a ƙarana giran mata haɗe. Shi kuma Hindu bin Abi Halata suka ce ina gidansa bata haɗe ba. To kwarjinin ne kullum, wato wani irin wata irin jamala ne, shi kaɗai ne mai irin wannan jamala. Yau sahabbai in sun rawaito wannan, gobe sai ka ji wannan. Idan kaga wato Abu Huraira yake a cikin hadisin Buhari yake cewa gashin sa wani zubin har yana sakkowa kan kafadarsa. Shi kuma can Barra'u dan Azibin yake cewa marbu ba'idin ma lahu sha'ru yablugu shahamata uzunaihi, wani zubin gashin sai ko wajen fatan kunnensa. To haka ji sahabbai, wato saboda jamalar ruɗa su take yi, sallallahu alaihi wasallama. Yana yake cewa wa aqana, wato gashi shi kuma mai wato mai kyawun karan hanci ne. Wajhu daha, fuskar shugaba sallallahu alaihi wasallama mudawwarin, kai ka ce ta a kewaye take saboda tsananin kyawun fuskar nan, saboda tsayinta da faɗinta komai yayi, babu wani abu da Allah yi shi daidai yake daidai cikakke sai zatin annabi. Allah kakka haramta mana ganin wannan sura. Allah kakka haramta mana. Allah ka azurta mun da suke za su gani ko da mun zo mutuwa ne, Allah ka nuna mana. Wa me yake cewa maqasata amradin wa naza'in wa sakaratin tu'awwidni anha huduran wa mashhada. Yace wato gogayya ta magagin mutuwa da fitar rai. Shau ya ce tu'awwidni anha huduran, ni a musanya mu annan lokacin in dinga shuhudan annabi. Ana ƙuran yana ƙoƙarin fita, amma kuma Allah ya musanya mun a lokacin sun ji ina shuhudin manzon Allah. Ya ku wannan tsantsan daɗi kenan. Irin wannan ne za a ga mutum zai mutu, da za a ce jiyo ba zai so ba, to da ya san abin da yake wato yake fuskanta. Walihiyatuhu, gemanyarsa kuma kassan cikakkiya ce. Wa sadrun muwassa'u, ga kuma ƙirji wanda yake abin yalwatawa, yalwataccen ƙirji ne a hissan da kuma ma'anan. Shine can Yusufun Nabahani yake cewa wa qashukka, ya ce haƙiƙa an buɗe ƙirjin manzon Allah. Limaza lam tagriqil arja'u, wai me isa duniya bata dulmiya ba ne? Sai ya ce huwa bahar tauhidi. To ai shi wannan kogin shine kuwa ƙirjin shine kogin tauhidi gaba ɗaya.
Baka ga shugaba da ake masa shakku ba, yana daga cikin hususiyar manzo Allah, shi shi kadai aka yi wa shakku, aka buɗe ƙirjinsa. Duk halittan Allah ba wanda aka taɓa yi wa haka. Dan Shehu Ayman sai ya ce ai ba wanda aka yi wa shaƙi in ba annabi ba. Wato Shehu duk lamarin sa ka ta ji annabi za ka ta ji a harshen Shehu. Eh, kuna hira suka ji ya ce to ai ba a yi mutum shakku ba, ai ba wanda aka yi wa shakku in ba annabi ba. Da'ima suka je yana ta faɗa. Duk wanda suka lazaman zama shi sun san wannan yana daga cikin abin da shi yake yawan faɗa. Yace shi kaɗai aka yi wa shakku. To annabi shi in mutum ya yi laifi sai ya ce ai zai iya yi. Yace abin da ba a mai shakku ba wa aka yi wa shakku? Sai tak shi kaɗai aka yi wa shakku, aka buɗe ƙirjin. Ta wato hadisin Sayyidina Anas da Jarudu yake cewa wato wa qudda min hadhihi ila hadhihi, ya ce malaika Jibril ya zo ya buɗe ƙirjin manzon Allah daga nan zuwa nan. Qatadatu makaho ne. Yace me yake nufi? Yace tun daga kaman nan har zuwa nan haka aka buɗe, aka wani irin operation na Allah, aka buɗe, aka wani daman wankakke ne, famuliya imanin wa hikimata, aka ɗauko imani ga baki ɗayan imani aka ɗura shi, aka ɗauko hikima ga baki ɗaya aka ɗura, kuma aka mayar aka ɗinke. Shi yasa sayyidina Anas ɗan Malik yake cewa da yawa in ina kallon shugaba sai nan ganin alamun ɗinki nan wajen inda aka masa wannan aikin nan, sallallahu alaihi wasallama. To shi shi kaɗai aka wa shaƙu. Wannan shaƙu ko annaba ba a musu ba. Ai ba ka taɓa ji an ce wani annabi an musu ba, duk da wanku wa hum kulluhum gurrun saratun ajullatun, amma wa ma kabana Abdullahi. Duk annabawa masu daraja ne, masu girma ne, ƙasaitattu ne, in ji Shehu Ibrahim. Annabawa girma ne da su, sai ce amma wa ma kabana Abdullahi, sai dai ba kamar ɗan Abdullahi. In aka ce annabi shuru kawai ba kamar sa. Wa man kibuhu azim bihi wa izamuhu bi'amu wa rabbul qad al muraffa'u.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا.
Kaza abanun ablun wa ablun zira'uhu murahab rahatun wal anwaru talma'u.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى.
Wasa'il aqratin wa ghayru mushazzabin عظيم كراديس من الخلق أرفع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر.
وأشنب صغر إن تبسم ينجلي كهد غمام أو لك البرق يلمأ.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر.
وهامته أزما لشعر ترجل وخافض طرف ساكت فهو يخشأ.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر.
وأحضانه موصولة بتفكر وإن قال قال الفصل والحق يرجع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر.
وينظر لحظا وللأرض غالبا يسوق سحابا ولا ملائك تتبع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر.
وجيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمأ.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر.
وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقه فمثل رسول الله لم يهز مجمع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر.
وأعلم خلق الله أعدل خلقه من الناس أصحابا من الناس أشجع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر.
ويخدم للأهلين يهصف له ويقطع لهما وللثوب يرقع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر.
أشد حياء ويأتي لمن دعا Wa yaghdabu lil maula ila al halqi yarji'u.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر
Wa mankibuhu a azim bihi, ya ce mamakin girman kafaɗunsa alayhi salatu wassalam da irin tsarinsu da irin kyawunsu. Wa izamuhu, ya ce kaga wato irin ƙashi na jikin shugaba sallallahu alaihi wasallama da hamu shau, ya ce gwaɓaɓa ne shi shugaba sallallahu alaihi ba wai irin siririn ƙashi ne da shi ba, wane mutum cikakke ne kyakkyawa. Wa rabbul qaddi, gashi kuma wato mai matsakaici ne, shi ba za ka ce masa dogo ba kuma shi ba za ka ce masa gajere ba, shi daidai ne kawai, daidai ne kawai, shi daidai ne. Duk tsayinka kuma in ka jero da shi ba za a ganka ba, shi za a gani. Ga hadisin Rudumamu dan Sa'alaba da ya zo ya ce ayyukum Muhammadu, yake tambayar sa Anas, sai ya ce qulna hadha ar-rajul al-abyad al-muttaki'u, ya ce sai muka ce farin ciki shine shugaba, ai larabawa ne farare ne, amma sai ya ce farin saboda shi in yana nan to ba a ganin kowa sallallahu alaihi wasallama. Kaza abadun, haka nan kwanji na shugaba sallallahu alaihi wasallama abalun su ma cikakku ne. Wa zira'uhu abalun, haka nan zira'insa su ma abulun gwaɓaɓa ne cikakku. Murahaba rahatin, gashi mayalwacin tafin hannu. Wal anwaru talma'u, ga haske yana walƙawa. Wasa'ilu a tsarafin, gashi kuma mai dogon in yatsu ne. Wa gairu mushazzabin, shi kuma ba dogo ba ne ƙiriri alayhi salatu wassalam. Azimu karadis, mai girman mahaɗan ƙasusuwa. Arfa'u min alhalqi, shine mafi ɗaukaka gurin halitta. Wa ashnabu sagarin, wato gashi mai tsananin farin wushirya ne. In tabassama, idan ya murmushi yanjali, wannan wushiryan nan sai ya bayyana. Ka haddi gamamin, kai ka ce ƙwayar ƙanƙara ne, aula kalbarki yalma'u, ko kuma kamar wato wata wato walƙiya ce ta haskaka idan ya murmushi. Wato duk duniya ba a taɓa ganin jamala irin wannan jamala ba. Kaga lokacin da aka yi Uhudu, a Uhudu ne wani mazahari ya bayyana wanda yake mai ƙarfi da gaske, wanda su ma sahabbai hankalinsu ya gigita, wanda ta kai har an taɓa haƙorin shugaba sallallahu alaihi wasallama na ƙasa nan ƙasa. Amma sai Shehu wato wa Shehu Busiri sai yake faɗa, sai yake cewa da wannan abin ya faru, aka yi wannan abin da aka shafi fuskan nan tasa mai alfarma, sai yake cewa sutural husni minhu bi husni, sai ce ashe wani kyan ne aka rufe shi da wani kyan. Wato ana taɓa haƙorin sai aka ga wajen wani irin jamala kuma ta taɓa bayyana wadda kuma ta fi mata da. Ya ce shi ma kuma shi ma da aka yi taɓa wannan goshin mai alfarma, shi ma sai suka ga ashe kamar wani kyan ne aka rufe shi da wani kyau sallallahu alaihi wasallama. Wa hamatuhu uzma li sha'ar tarjilin wa khatir tarfin, wato gashi mai yin ƙasa ƙasa ne wajen gani, sakitun yana mai kawai shi fa hawan shi sha'u yana mai ƙasƙan da kai. Wa ahzanuhu, himma shugaba sallallahu alaihi wasallama, himmominsa mausulatin abin sadarwa ne bi tafakkurin da tunani, ma'ana da'iman cikin himma iki. Wa in ƙala, idan zai yi zance, ƙala alfasala, yana yin zance ne a rarrabe. Shine sai da Aisha take cewa ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasrudul hadisa kasardukum, shugaba bai kasance yana yin zance ba irin yadda kuke zoro zance ratatatata, manzo Allah ba haka yake zancen sa ba. Shine take cewa a wani hadisi take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yatakallamu law addahu al-adu la ahsahu. Shugaba ya kasance yana yin zance da mai lissafa zai dinga lissafa zancen shugaba da sai ya kiyaye shi, amma zai faɗi kalma ɗaya biyu wadda za ta yi maganin matsalar duniya ga baki ɗaya. Yanzu hadin zai ce qul amantu billahi summa staqim, ka ce kai imani da Allah sannan ka daidaita.
Idan ka riƙe wannan hadisin gabaki ɗaya, ishe ka zaman duniya gabaki ɗaya, ka gyara tsakaninka da Allah da tsakaninka da kowa ma. Wani hadisin sai ce la tagadab, kada ka yi fushi. Da za ka ɗauki wannan ka ce ka daina fushi, waliyin Allah za ka zama. Kawai ka ce ka daina fushi. Sunan wani waya na'am na'am, Allah ji kansa. In an buge shi ya ce na'am, in ka zage shi na'am, in an doke shi na'am, to ka zama kakkai fushi. In ka ba shi na'am, in ka hana shi na'am. To wannan duk wato ka zancen shugaba ne ka ɗauka la ta gazab, kada kai fushi, duk zai gyara lamarin ka gabaki ɗaya. Isa ce wa in ƙala, in zai yi zance, ƙala yana yin zance ne alfasala a rarrabe, wal haqqa yarji'u, kuma dai zancen da yana komowa ne kan gaskiya. Wa yanzuru lahadan wa huwa lil ardi galiban, kuma yana yin duba lahaza ne, wa huwa lil ardi galiban, duban nasu kuma galibi zuwa ga ƙasa ne. Shi yana cewa domin wato yana daga cikin alamar tawadu'u mutum ya dinga kallon ƙasa. Ya suku sahaban, yana sanya sahabbansa a gaba, yana kora su su wuce gaba. Wal mala'iku tatba'u, ga kuma mala'iku suna bin sa a baya. Dan wanda suke take masa baya su Jibrilu ne, su Mika'ilu, rundunar mala'iku ne, su kuma sahabbai sai su shige gaba sallallahu alaihi wasallama. Eh, kamar yadda mu nan muke yin ana tafiya, kai babba kai ne a gaba, kowa yana baya. To shi shugaba sallallahu alaihi wasallama wani zubin sai sa sahabbai sai su yi gaba, sai a samu wani kuma sai ya to daga can baya, shi kuma sai ya to daga tsakiya. Wataran kuma sai a ce duk su yi gaba, mala'iku ma suna take masa baya, ga Jibrila a dama, ga Mika'ila a baya, su ne manyan bayin nasa. Min akbari Jibril akbar khadimi kenan, min mala'i Jibril akbar khadimi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Jibril kenan. Wa ala amdin qurbul kamili wa ala akhi Jibril al-mutawwiq bin nuri. Na'am, wajidu rasulullahi, ya ce wuya kuma na shugaban halitta ya shibihu dumyata, wannan yayi kama da sura saboda tsayawarsa, saboda kyawunsa. Ina ga sai da Aisha tana cewa so da yawa shugaba idan ya warware daga harama nake zuba masa turare a nan. Kaji sahabbai suna cewa kuntu ara wa bi sadibi fi mafariqi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance muna ganin turare a mararrabar gashin shugaba. In ya buɗe wuyan nan nasa sai su ga turare haka, ƙalƙalin turare. Bayan kuma daman jikin ga yadda yake, haka jikin yake da'iman fitar da ƙanshi yake yi. To kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama da'iman yana amfani da turare alaihi salatu wassalam. Idza farraqa al-ash'ara, idan ya raba gashin sa, ya budu sai ya bayyana, wa yalma'u, kuma yana yin haske. Wa kallu'li ilma kanunu wal misku, arquhu guminsa alaihi salatu wassalam, wato kallu'li ilma kanunu, kai ka ce lu'ulu'i ne wanda yake ɓoyayyen lu'ulu'i, wal misku ko kuma wal misku da almiski. Shi guminsa wani irin shi sa za ga sahabbai su Ummu Sulaimi, su Sayyidina Ana, sai ga gumin shugaba sallallahu alaihi wasallam suke samu, suke tarassa, suke ajiye shi a gurinsu. Kaga wato ita Ummu Sulaimi kwalbar da ta dara gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama da gashinsa, shi wannan Sayyidina Anas dan Malik yayi wasi ya ce idan ya mutu a ɗauko shi a tuttusa masa shi a bakinsa. Sahabi ne fa, yana daga cikin radiyallahu anhu wa radu anhu, Allah ya yarda da shi, ya nemi mai yardar Allah, amma yana neman albarkar gumin gashin manzon Allah, yana neman albarkar gumin manzon Allah. Yace kuma ba a duniya ba fa, a lahira, a lahira yake neman albarka. Yi wasici in ya mutu a ɗauko gashin shugaba a tuttusa masa shi a gabansa. Ai ba da yawa sahabbai sun yi haka, da yawa su sun yi wasici akan haka. Yawa shi na'am. Fa misla rasulullahi, kwatancin shugaba sallallahu alaihi wasallama, lam yazhajan majma'u, wani taro bai tattare irin shugaba ba. Wa ahlamu khalqillahi, shine mafi haƙuri, mafi juriyar halittar Allah. Duk duniya babu wanda aka ɗora masa nauyi, aka ɗora masa wato lamari irin shugaba. Yanzu irin abin da aka yi a Uhudu, lokaci ɗaya tataccin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwaya 70 da aka kashe su.
A ciki hadda baffansa wanda yake son sa Sayyidina Hamza. Subhanallah. Kuma fa shine fara komai, amma duk aka kashe su. Aka zo a shekara ta 4 da hijira, shugaba sallallahu alaihi wasallam a jeshin qurra'u a nan bi'ir mauna ya tura wasu sahabban nasu, su ma kusan mutum 70 ne ko 40, su ma lokaci ɗaya da aka kashe su. Ba a yi samu ɗan kwanaki da wannan ba, aka tura wasu a gazuwatin raji'i, wasu mutum 10 zaɓaɓɓun sahabbai na shugaba, su ma lokaci ɗaya da aka kashe su. Waɗanda suka yi wannan abin su ne kuma a ranar fatahun makkata aka kama su, gasu sun zo hannu. Amma saboda shi halimu ne, saboda shi ahlamu khalqin lahi ne, ya ce izhabu fa antum mutlaqa, ya ce ya musu afuwa. Dan abu kaɗan fa mutum zai ma wani hararar ka zai wani haka kawai, kai ta kullatarsa, kai ta kaza, kai ta kaza. To saboda kai wato baka kai ba ne, yawwa ba a yi ma shakku ba. To amma kaga shi kada duk waɗanda suka yi wannan abun fa aka zo aka yi musu afuwa, irin su Ikrimata dan Abu Jahalin. Uhudun nan duk da su aka yi, duk abin da aka yi a Uhudun su da su aka yi. Amma sai gashi shugaba na cewa ya ti Ikrimatu mu'minan fala tusubbu abahu. Ikrimatu zai zo yana mumini, kan wanda ya ƙara ga zagin babansa ma Abu Jahalin. Su Safwanu, sai ga Safwanu duk da abin da suka yi, sai gashi an tafi Hunainu, amma suna mata izgilanci, amma aka janyo shi aka karɓe shi. Sai ga Wahashi, shi ya kashe Sayyidina Hamza. Aka ɗauki fansarsa, ya ɗauki mashi, ya dinga ɓuya yana ɓuya, ya jefa masa, ya same shi a cikin marasa, sai da ya fita ta baya. Amma saboda nabiyar rahmati ne, sai ga shugaba ya zo ya an karɓe shi. To ahlamu kenan, ahlamu khalqin lahi kenan, halimu. Yawwa, kuma kowa gwargwadon yadda ake gane kiman mutum da soyayyarsa, gwargwadon yadda ake ganin irin wannan ahwalin na shugaba a tare da kai. Yawwa, a yi ma abu, a duroma da abu, a ga ka shanye ka haƙura, a cuce ka, a cuce ka, a zalunce ka, a ga ka haƙura. Shehu radiyallahu ta'ala anhu za a zo gurinsa, mun taso muna yara, a yi ashar, a zage shi, a zage shi, sai ya ɗauko sai ya alkhairi. Duk kun sani. Wani zai wuce, aka ce ga shehi can, ce kaza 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 kaza, aka zo aka gawo shi, ya ce alhamdulillah, ya ɗebi kuɗi ya ce a kai masa. Gobe ma ya ce a kai masa, jibi sai da aka yi sati ana kai masa. Da ya mutu kuma Shehu ya fi kowa damuwa, sai da kuma je masa sallah. To haka ake yi. Kun ga wato masu koyi da shugaba na hakika kenan. Yawwa, a taɓa ka kai cure ka haƙura. Sallallahu hilmu kenan. A adala khalqihi, shine mafi adalci a cikin halittar Allah, shine adalu. Maza Allah shine adalu. Minan nas asha, shine mafi baiwar mutane, ya baka, ya baka, ya baka. Sallallahu alaihi wasallama. Safwanu duk da irin abin da aka ba shi raƙumi 100. Sai to ya ce a kuma ƙara ma 100. Yace a'a, abin haka ne. Aka ce a kuma ƙara ma 100. Yace ashhadu an la ilaha illa wa anna muhammadur rasul. Yawa yawa, Allah shine mafi baiwa kenan. Ya baka, ya baka aljanna. Mu ma muna nema a gurin annabi. Manzo Allah ya mana lamana. Fatiha da salatul fati. Yi mala alaikum darul azim. Bal minan nas ashja'u. Bari dai shugaba shine mafi shaja'a a cikin halitta, ba a taba kuma sadauki irin annabi ba. Shi shi kadai Hunainu su wajen 30,000, amma shi shi kadai ya rusa su. Yana a nan nabi la kaziba, annabi na Abdul Muttalib, shi kadai ya rusa su. Wa yahdumu lil ahlina, bacin kuma shine mafi girman halittar Allah baki ɗaya. Wa yahdumu lil ahlina, kuma sai ga yana yi wa iyalansa aiki, sai ga yana tsere da sayyida Aisha, sai ga ya zo na yana suna bashi labari, ya saurara yana ji, har yana mamaki da labarin da suke bayarwa.
Sallallahu alaihi wasallama. Wa yahdimu lil ahlina yahsifuna alahu, wani zubin takalminsa da kansa kuma zai dinke takalminsa. Waya qada'u lahaman, yazo yana yanka nama. In gida za su yanka nama ya riƙe musu yanka, shine fa shugaban halitta. In an je yaƙi shine sadauki, in an je masallaci shine imamul musallina. In ya je sama mala'iku sun zama bayinsa. Kuma in ya zo gida kuma sai ga yana yin hidima ga iyalansa, na yanka musu nama. Sallallahu alaihi wasallama. Wa hawal sawbi yarqa'u, amma na zubin tufafin sa ai man mahu. Wato in ka duba ka bibi lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama, zaka ga ita duniya gabaki ɗaya wance kali aka yi da ita, gabaki ɗaya an watsi da ita. Ka san in arziki ya arziki ya arziki ya arziki, ka fi ƙarfin komai, to koma sai ga ba komai ba ne. Shi yasa saboda arzikin yayi yawa ne a gidan shugaba kuɗi baya kwana. Mun karanta a cikin Buhari ko wata rana shugaba ya yi sallah, sai sahabbai sai ga shiga gida cikin gaggawa, sai suka fito, sai ya ce na tuna da wani kuɗi ne a cikin gidan, fakaritu an yumsiya au ya bi tafi au kuma qala ya satuna ko fakariyata an ubayyituhu, sai nake kyamar kuɗin nan ya kwana a gida, shine na fito na rabu da shi. Shine da za ku ji a cikin hadisi an ce an ga jinjirin wata 1, 2, 3 ba a ɗora tukunya a gidan shugaba ba, wasu ke mamaki. To ai tun daga annabi ai komai yana nan. Ko kai ka samu annabi za ka manta da abinci? Ai ka fi ƙarfin abinci, wasu kuɗi ka fi kuɗin ne, abincin ne, ga ka ga manzon Allah. Shi gidan annabi tun daga shugaba a gidan, to ga komai a gidan. Baka shi ya ce huwal kullu minhu kullu ba, to me za a dora? Ai babu da tun daga annabi kuma ai tsantsar arziki kenan. Ga Allah fa a wajen, sirrin Allah a wajen, duk lamarin Allah yana nan. To ko me za a dora kuma a ringa dora tukunya kullum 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 kullum? Ai nan gidan duk lamarin Allah a nan yake, duk sirrin Allah fa a nan ake, duk taskar Allah fa a nan take, a nan gidan annabi a nan ta tattara. Shine fa arzikin sallallahu alaihi wasallama. Ko yanzu ga kwatance wanda arziki ya mai yawa, ai ba za ga yana sa wasu galila ba ko wasu kaya masu kyau ko? A ya fi ƙarfin wannan, dan silifa zai sa kawai shikenan, sa dan kofulan ɗinsa shikenan, arzikin yayi yawa. Shine gajeren misali da za mu muku. Ashaddu haya'an, shugaba sallallahu alaihi wasallama mai tsananin kunya ne, akwai kunya. Ya faɗa cikin hadisi, shugaba saboda kunya ya fi wato amarya da take cikin ɗakinta, irin amare na da. Amaryar da in ana bikinta to sai in ta shiga makota sai ta sati bata zo ta shiga gidansu ba saboda kunya. To manzo Allah akwai kunya. Wa hawa ya tiliman da'a, kuma gashi shine shugaban duniya gabaki ɗaya, amma duk wanda ya kirawo shi sai ya zo. Sai ga almajiri, ba mun karanta a cikin hadisi ba, wani tela ne ya gayyaci shugaba sallallahu alaihi wasallama gidansa, manzo Allah ya amsa kiransa ya je, ya tafi tare da sayyidina Abubakar. Tela ne, bayi sai su gayyaci shugaba sallallahu alaihi wasallama, shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya amsa kiransu. Wawa ya tiliman da waya gadabu lil maula, kuma yana yin fushi ne saboda Allah. In an taba Allah, bai taɓa fushi dan an taɓa zatin kansa ba, amma kuma an taɓa shi kuma Allah baya bari. Shine waya gadabu lil maula. Shi yasa wa man taqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li nafsihi illa an tunta haka hurmatullahi. Shugaba sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin uquba dan an taɓa zatin kansa ba, sai dai an keta alfarmar Allah. To kai ma haka ake so ka zama. Idan an taɓa ka, ka haƙura. Idan wani ya zo ya taɓa ka, ya ci mutuncinka, ya zage ka, sai ka yi masa afuwa, ka ce ka gode. An fahimta? Idan kuma an taɓo janibin Allah da shugaba ne, a nan ba sauƙi, ba sauƙi, nan ba afuwa.
Yasa muke kira ga hukuma, a nan ne muke so hukuma su dinga nuna zafi. In an taɓo Allah da Annabi ba sauƙi, amma kayan an taɓa ka ka haƙura. Kowa nan an taɓa shi haƙura kawai, wani musamman musulmi ɗan uwanka ya taɓa ka, a wannan shi kenan ya ta zagin ka ka yadda. Amma an taɓa Allah, an taɓa shugaba, to wannan a ga babu sauƙi, a ga zafin rai. Yawwa, kowa ya gurgujin kuma yadda zai yi. Yawwa, Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.